Labarai da ɗumi su da suke iske mu daga jamhuriyar Nijar a yau ɗin a cikin wannan tasha ta mai albarka ta Hausar mu TV. Masu sauraro, sai ku gyara zama ku biyo mu a sannan a hankali daki-daki, dalla-dalla, domin jin rahotannin da labaran da muke ɗauke da su. Sai dai kafin nan, masu sauraro, muna ɗauke da kanin labaran kamar yadda za ku ji. Gwamnatin jamhuriyar Nijar ƙarƙashin jagorancin Birgediya Janar Abdurrahmani Tchiani sun soke lasisin wasu kamfanonuwa masu zaman kansu, ciki har da kamfanin ƙasar Faransa. Ko meye dalili? Sai ku biyo mu a sannan a hankali domin sauraron abin da yake akwai. Amma a ɓangare guda kuma, wasu da dama a jamhuriyar Nijar sun magantu wajen nuna muhimmancin wannan mataki. A ɓangare guda kuma, wasu na ganin hakan bai kyautu ba, saboda suna ganin waɗannan ƙungiyoyi ne da suke tallafawa 'yan ƙasa wajen ba su aikin yi da kuma tabbatar da ci gaban jamhuriyar Nijar. A ɓangare guda kuma, a jihar Dosso, za ku ji yadda mazauna Kanada suka tofa albarkacin bakinsu domin sun ƙulla aniya domin tallafawa jamhuriyar Nijar ɗin a jihar Dosan, kamar yadda suka ɗauki ƙudurin gina matatan mai a jihar Dosan. To mutanen dai mazauna waɗannan ƙasashe na Kanada sun yi alkawarin ba da tasu gudunmawar, sai dai kafin nan sun yi bincike akan kamfanin da zai gina wannan matatar man a jihar Dosan. Sun tabbatar da cewa wannan kamfani ne na gaibu, don haka sun yi jan hankali da kuma kira ga gwamnatin Birgediya Janar Abdulrahmani Tchiani akan su ɗau gagarumin mataki wajen daƙile ba wannan kwangila ga wannan kamfani mai suna Zimar, domin sun ce ba kamfani ne da yake da lasisi ba. To masu sauraro, ku gyara zama ku biyo mu a sannan hankali domin sauraron cikakken shirin da rahotannin da muke ɗauke da su a cikin wannan tasha ta mai albarka ta Hausar mu TV. Sai dai kafin nan, muna roƙon ku, idan wannan shine farkon kasancewar ku a cikin wannan tasha ta mai albarka, da ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Mun gode, ai sauraro lafiya.
Gwamnatin mulkin sojin jamhuriyar Nijar ta soke lasisin izinin aikin wasu manyan ƙungiyoyi masu zaman kansu da ke gudanar da ayyukan jin ƙai a ƙasar, da suka haɗa da ƙungiyar Acted ta ƙasar Faransa. Ko da yake gwamnatin bata bayar da dalilanta na ɗaukar wannan mataki ba, amma tuni matakin ya janyo muhawara a tsakanin 'yan ƙasar. Wakilin Mayamai Gazali Abdou Tasawa ya duba mana wannan batu, ga kuma rahoton da ya aiko mana.
Ƙungiyar farko da wannan mataki na soke takardun aikin ta ya shafa ita ce ƙungiyar Acted ta ƙasar Faransa, wacce ta soma aiki a Nijar tun a shekara ta 2010, da take gudanar da ayyukan jin kai kamar a fannin kula da 'yan gudun hijira, musamman a yankunan da ke fama da matsalolin tsaro. Ƙungiyar na kunshe da ma'aikata 271, daga ciki 253 'yan Nijar. Ta kuma yi kirarin kawo taimako ga mutane sama da 210,000 a shekara ta 2023 a ƙarƙashin waɗansu proje-proje guda tara da ta girka a faɗin ƙasa. Daga nata ɓangare, ƙungiyar Action pour le Bien-être, wato APPA a taƙaice, da ita ma aka tsaye da aikin nata, ƙungiya ce mai zaman kanta da waɗansu 'yan Nijar suka girka a shekara ta 2009, da kuma ke gudanar da ayyukan jin kai a fannin kula da lafiyar iyaye mata da ƙananan yara, da yaƙi da cutar sida da kuma tamowa, da kuma kawo tallafi ga mutanen da wani ibtila'i ya saka a cikin halin ha'ula'i. Kazalika tana taimakawa a fannin noman rani da kafa rumbunan tsimi da cimaka. A fannin kiwo, ƙungiyar na taimakawa a wajen yi wa dabbobi shaushawa da kuma samar da wuraren ban ruwan dabbobi. A wani ƙudurin doka ne dai da ma'aikatar cikin gida ta ɗauka ta soke takardun izinin waɗannan ƙungiyoyi guda biyu masu zaman kansu, matakin da Malam Bana Ibrahim na ƙungiyar Front Patriotique mai goyon bayan mulkin soja a Nijar ya ce yayi daidai.
Ai wannan matakin da gwamnati ta ɗauka ai ba ta shafi ba duka ƙungiyoyi masu zaman kansu, a'a, wa'anda an ka ce ba su bin ka'ida su ne gwamnati ta janyewa wannan izini. To ka san kuma daga 26 daga watan jiya ka san abun ya tsaya a cikin kasan mu. Gwamnatin ba ta iya sa ido wani ya zo don taimako ko kuma ya ce tallafin da yake kawo ma 'yan Nijar ya zo ya ba wata ƙasa ta yi leke a cikin ƙasar mu.
To sai dai wasu 'yan Nijar na nuna damuwarsu dangane da abin da suka kira illar da ke tattare da wannan mataki. Malam Cangata Limbo, wani ɗan Nijar, na daga cikin masu irin wannan damuwa.
A shekara guda da rabi wajen ONG 200 aka dakatar. Kuma to dan Allah, su ma'aikatan wannan ƙungiyoyin da suke rasa ayyukansu, ni wannan sojojin suka iya yi don sama musu wani aikin? Saboda ai su ma suna da iyalai da suke ciyarwa. Ni ina ga maganar gaskiya, babu wata babbar sovereignty da ta huce ga mutum aiki, kuma aiki shine mutuncin kowa.
Babu dai wani bayani da gwamnatin ƙasar ta Nijar ta yi a game da dalilanta na ɗaukar wannan mataki akan waɗannan ƙungiyoyi guda biyu. Akan haka ne Malam Sallah Umaru na ƙungiyar FCR ya ce akwai buƙatar gwamnatin ta fito ta yi wa 'yan Nijar bayani.
Waɗannan ƙungiyoyi, manuwar da yasa aka soke su, shi akwai wani laifi da suka yi takamaimai, akwai wani shaidi da suke kawo cikin ƙasa? Ya kamata wato gwamnati ta hito ta yi bayani, saboda wato ƙungiyoyi ne waɗanda sai yau suna kawo gudunmawa ga 'yan ƙasa, kuma 'yan ƙasa na cin amfanin su. 'Yan ƙasa da dama ke aiki cikin waɗannan ƙungiyoyi. Soke waɗannan ƙungiyoyi wato yana da illa sosai, kuma muna ganin maimakon a soke su, ko da sun yi wani laifi, ya kamata ne a musu jan kunne.
Gwamnatin mulkin sojan ƙasar ta sanar da ci gaba da gudanar da binciken ayyukan ƙungiyoyi masu zaman kansu na ciki da wajen ƙasar da ke aiki a Nijar domin tantance takamaiman abin da suke da kuma hanyoyin samar da kuɗaɗensu da yadda ma suke kashe su, da kuma iya ɗaukar mataki akan duk wata ƙungiya da za su samu na tafiyar da ayyukan nata ba kan ka'idar sabuwar tafiyar da jamhuriyar ta Nijar take a kai a yau ba.
Jamhuriyar Nijar na cikin wadi na tsaka mai wuya bayan 'yan ƙasar mazauna wato Kanada suka bankaɗo kamfanin bogi da hukumomin ƙasar suka kulla yarjejeniyar gina matatar man fetur a jihar Dosso da ita. Salisu Bakari na ɗauke da ƙarin bayani.
Kamar sauran 'yan Nijar dai, cikin farin ciki ne 'yan Nijar mazauna ƙasar Kanada suka samu labarin matakin da hukumomin Nijar suka ɗauka na tabbatar da aikin matatar mai da hada-hada ta man fetur a birnin Dosso, inda suka ce a zahiri a matsayin su na 'yan Nijar mazauna Kanada sun ji cewa ya kamata su bincika wannan kamfani saboda ba su san sunansa ba, suna so su kawo tasu gudunmuwa akan wannan fanni. Kuma cikin sanarwar da suka fitar, wadda suka aike wa ministan man fetur na ƙasar ta Nijar, sun ce a ranar 30 ga watan Oktoba 2024, lokacin da wakilinsu ya je a wurin domin tantance kamfanin, ya lura cewa Zimar babu shi a adireshin da aka wallafa akan shafinsa na yanar gizo da kuma cikin takardun hukuma. Kuma wannan wasiƙa ta 'yan Nijar da ke ƙasar ta Kanada ta ƙara tayar da muhawara, inda rahotanni suka nunar da cewa ko shi gwamnatin na Nijar ya kudura aniyar zurfafa bincike. Atto na Maiwa malami ne a jami'ar birnin Tawa, ya ce wannan cece kuce dai babban alheri ne ga ƙasar ta Nijar da ma 'yan Nijar baki ɗaya.
Abin alfahari a nan shine gwamnati wannan karo ne na farko wanda ya wallafa ma al'umma irin tattaunawar da yake yi da kamfanoni bisa ga aikin haƙo arzikin ƙasa. Kuma karo ne na farko inda ɗan ƙasa ya samu damar shi ba da ra'ayin shi bisa ga irin wannan tattaunawa. Kenan wannan abun ya kamata 'yan ƙasa su yi alfahari da shi, kuma su san da cewa kwangilar ba an ba Zimar ba ne, a'a, ana bisa ga tattaunawa.
Kafin dai ba da wannan kwangila ta gina matatar mai ce dai, gwamnatin ta Nijar ta nemi wannan kamfani na Zimar da ya yi nazarin yiwuwar aikin akan matakan fasaha, shari'a, kuɗi da kuma samar da tsarin kuɗin da za a kashe, wanda tuni wasu 'yan Nijar ɗin mazauna Kanada suka ga cewa hukumomin na Nijar sun ɗauki nasu matakai don kaucewa faɗawa mugunyar hanya. Muhammad Alkabir, shugaban gamayyar ƙungiyoyin fararen hula na Sinerji masu fafutukar nuna kishin ƙasar ta Nijar da ma Afirka, ya ce lalle an yi kuskure, amma ya kyautu shugaban ƙasa ya ɗauki nashi matakai na ba sani ba sabo.
Saboda kuskuren menene? A yau yanan gizo ya sa duniya ta zama gari guda. 'Yan Nijar da ke kishin ƙasa, su waɗanda ke zamne a can ƙasar Kanada suka yi bincike su gani, saboda irin wannan kwangila in an ba da, ya kamata a ce ƙwararren kamfani ce wadda kowa ya sani, kuma ga ayyukan da ta yi a zahiri ana gani. Sai ya zamanto ita Zimarkin ba a san da zamanta ba.
Tun dai ƙungiyar nan da ke yaƙi da cin hanci da karɓar rashawa ta Transparency International ta nemi da a soke wannan yarjejeniya da wannan kamfani na Zimar, wanda suka ce sun ma bincikensu ya nuna cewa ba shi da cikakkar gaskiyar da har Nijar za ta ba shi wannan babbar kwangila.
Sai da muka yi namun bincike muka ga wannan kasuwa ta tashi miliyar 600, kawon miliyan dubu haso 600. Mun karanta rafuwar da suka zo mu hannuwa, mun yi namun bincike. Muka ga wannan kamfani na Zimar shi na da haraka da paradis fiscal, yana da kuɗi a can cikin inda ake ajiye kuɗin wani ta'addanci da sauransu da kuɗin sace-sace. Muka ce wannan kamfani bai kamata a ce ba an bashi kasuwa.
A yanzu dai kallo ya koma ga hukumomin mulkin soja na ƙasar ta Nijar da ma gwamnati don ganin sun ƙara tantancewa a gwamnatance domin samun gaskiyar lamari.
To wannan kenan.
Masu sauraro, sai dai mu ce gwamnatin Brigadier Janar Abdulrahmani Tchiani ta yi hankali ta kuma kula dangance da wannan bincike da waɗannan mutane suka yi mazauna ƙasar Kanada don ba da tasu gudunmawar akan wannan aiki na gina matatar mai a jihar Dosso. Sai dai sun yi bincika sun kuma gani cewar wannan kamfani na Zimar da ake shirin bashi wannan kwangila, to kamfani ne wanda bashi da cikakken iko, kamfani ne bashi da cikakken lasisi. Akwai kura a cikin wannan kamfani da kuma wasu shigun shigula. To muna kira da wannan gwamnati da ta tsaya tsam tsayin daka domin bincike akan wannan al'amari kafin tabbatar da wannan kwangila. Su kuma al'umma da suka yi yunkuri a jihar Kanada, ko mu ce a ƙasar Kanada, da suka yi ƙoƙari wajen ba da tasu gudunmawar, sannan kuma suka yi bincike, to muna roƙo Allah ya saka da alkhairi wajen nuna ci gaba da kuma goyon baya ga wannan gwamnati ta CNSP. Sannan muna ƙara kira da wannan gwamnati mai albarka a tsaya a duba akan wannan al'amari dai, domin an ce idan ka ji makaho na cewa ai wasan jifa, tabbas to ya taka dutse. Haka zalika kuma babu rami ba abin da zai kawo rami. To in an tabbatar akwai ramin, to sai a haƙura akan wannan harka a nemi wani kamfani. Masu sauraro, za mu so mu je ra'ayinku, comment ɗinku ko wani tsokaci da kuke ɗauke da shi ta wannan lambar WhatsApp ɗin tamu kamar yadda kuke gani. Da wannan za mu ce bisalam, a huta lafiya daga tashar Hausar Mu TV.
Barka da zuwa Hausar Mu TV, tashar al'umma.